Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci majalisar dattawa ta tabbatar da naɗin Oluyede a matsayin cikakken babban hafsan sojin Najeriya. Matatar man Dangote ta ce kamfanin mai na ƙasa ya baya bata wadataccen ɗanyen mai da aka alƙawari da shi domin riƙa tacewa. Najeriya za ta kara da ƙasashen Tunisia da Afirka ta Kudu a gasar cin kofin mata ta nahiyar Afirka. Da ƙetare, alƙalin da ke shari'ar shugaba Donald Trump na Amurka ya jinkirta yanke masa hukunci har sai abin da hali ya yi. Masaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau muna Asabaci 21 ga watan Jumada Ula 1446 bayan hijira. Tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Daidai kinan da 23 ga watan 11 na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan karanta maku labaran a halin yanzu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike da wata wasiƙa ga majalisar dattawa inda yake neman tabbatar da naɗin Laftanar Janar Olufemi Oluyede a matsayin cikakken babban hafsan sojin Najeriya. Kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya ce matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka yana bisa doron dokokin da ake da su a Najeriya. Ya ce dogaro da sashi na 218 biyu cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara 1999 da aka yi wa gyaran fuska da kuma sashi na 18 ɗaya cikin baka na dokar soji ta ƙasa, shugaban ƙasar na neman majalisar tabbatar da shi a matsayin halastaccen babban hafsan sojin ƙasa. Idan ba manta ba, naɗa Oluyede a matsayin muƙaddashin babban hafsan sojin Najeriya a ranar 30 ga watan jiya biyo bayan rashin lafiyar Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, wanda aka sanar da mutuwarsa a ranar 6 ga watan da muke ciki. Hukumar Hisba ta jihar Jigawa ta kama katan 78 na barasa a ƙaramar hukumar Kazaure da ke jihar Jigawa. Kwamandan hukumar ta Hisba a jihar, Malam Ibrahim Ɗahiru ne ya bayyana haka yayin hiras da manema labarai a birnin Dutse. Ɗahiru ya ce an kama jirgin barasan na ranar Alhamis inda ta gabata wani sumame da dakarun suka kai da sanyin safe a wasu wurare guda uku. Ya bayyana cewa an kama mutane kenan yayin wannan sumame da aka yi, kuma yanzu haka ana kan bincike kafin gurfanar da su gaban kotu. Ƙwararru a fannin kiwon lafiya jihar Kano sun gargaɗi 'yan Najeriya game da illolin da ke tattare da yin amfani da magungunan kashe ƙwayoyin cuta a jikin ɗan adam ta hanyar da bata dace ba, inda suka ce hakan na janyo mace-mace da ba za a iya kaucewa ba. Ƙwararrun sun yi wannan gargaɗi ne a wani shiri na wayar da kan jama'a da sashen kula da ƙananan yara a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano domin gudanar da bikin makon wayar da kan jama'a na duniya na bana mai taken ilimi, ba da shawara da kuma yin aiki yanzu. Yayin taron, wani ƙwararre a fannin ilimin halitta, Dr. Usman Yahaya Umar, ya koka da yadda ake amfani da maganin kashe ƙwayoyin cuta ba bisa ƙa'ida ba, yana mai da cewa irin waɗannan halaye na iya kai mutum ga mutuwa. Dr. Usman, wanda ke riƙe da mukamin shugaban sashen nazarin ƙwayoyin halitta a asibitin, yayin da cewa rashin lafiyar marasa lafiya ka iya yin muni idan sun kasa yin gwaji da ya dace kenan kafin su je neman magani, tare da kula da masu sayar da magunguna a gefen hanya da kuma yin magani kai tsaye ba tare da tuntuɓar masana ba.
Yaro yana zawayi sai a ce a ki siyo mun ja da yellow, a yi ta daddaka wa yaran nan. Wani lokacin wallahi har ta kan zo da rasa rai. Ni na sha ganin waɗannan cases ɗin, wanda ba abin da ya kamata a ba su ba kenan, saboda babban ƙwayar cutar ta fi kawo matsala na amai da gudawa ko gudawa musamman a yara ƙanana virus ce wacce muke kiranta rotavirus. Amma mutane kuma suke amfani da antibiotics, wanda shi antibiotics ɗin nan yawanci amfani ake da shi wajen maganin cututtuka da bacteria take kawo. So haka kenan abin da yake kawo illa daban, abin da ake amfani da shi don magance shi daban. So muna so mutane su fahimci wannan abin, idan ba a da lafiya a zo asibiti.
Ta wannan dai muryar Dr. Mustapha Ahmad ce, ko kuma yayin da yake karin haske kenan kan wannan shiri da aka shirya. Shi ma kakakin sashen na asibitin Dr. Mustapha Ahmad Yusuf ya koka kan yadda marasa lafiya ke nuna rashin jin daɗi game da shan magani, yana mai cewa dole ne majinyata su gwada gwaje-gwaje da suka dace kafin shan magunguna da suka hada da na rigakafi.
Maganin da ya kamata a ce an sha na kwana 5, mutum ya sha kawai na kwana 2, ko kuma mutum ya sha na kwana 1 ya fara samun sauƙi, shikenan sai ya tashi sai ci gaba da harkokinsa. To kuma abin da yake faruwa shine su wayannan ƙwayoyin cutukar suna bijirewa wayannan ƙwayoyin magungunan da muke amfani da su. Zai zamto cewa sanda mutum ya kamu da wata cutar, ko da ya sha maganin, maganin ba zai aiki ba, saboda ya saba shan maganin ba ga bisa ka'ida ba, ba kuma yanda ya kamata ba. Mu tashi tsaye, mu haɗa hannu, mu tabbatar cewar mun daƙile bijirewar ƙwayoyin cutuka ga su wayannan magungunan da muke da su.
Ana kallon zaɓen a matsayin wani mataki na shirin yin tazarce daga shugaba Samia Suluhu Hassan.
Wannan sanatan yana son mutane.
A ƙoƙarin mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya DSP Sanata Barau na cire kako daga dankali da dangwala al'umma a daula, ya lura da yadda ake dabdala da birin kiɗa mahaƙilan neman ruwa a fujajen a jihar Kano ta ko'ina, wani lokacin har da yara ƙanana ake kara kaina maimakon zuwa makaranta. Duba da irin wannan kuka da koke da ake kwakwazo, yanzu aka mai girma Sanata Barau maso Kano da Kanawa ya ba da umarnin aje a gyara duk wata tuƙa-tuƙa da ta lalace a jihar Kano ranka ta kaf. Daɗin daɗawa har da rijiyoyin sola masu aiki da hasken rana, wanda za a fara wannan aikin gyara daga shiya Kano ta tsakiya, daga nan sai Kano ta kudu, a karkare a Kano ta arewa. Bayan an kammala gyaran tsofaffi raɗau, a ƙarshe mai girma Sanata Barau zai duba buƙatar yin sababbi. Wannan aikin jin kai zai gudana ƙarƙashin katafaren kamfanin nan NMB da Nemic Prospect. Za a yi gangamin taron ƙaddamar da wannan aiki ranar Lahadi 24 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 a ɗakin taro na Mina Event da ke Lodge Road da misalin ƙarfe 2 na rana. Allah ya bada ikon zuwa, amin sama amin.
Wannan sanatan yana son mutane.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Madalla, barka dawa daga sashin talla. Bara mu ƙara leƙawa ƙetare kafin mu ji ga fagen kasuwanci. Alƙalin kotun da ke shari'ar zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, mai shari'a Juan Michigan, ya jinkirta yanke masa hukunci kan tuhumar da yake fuskanta har sai abin da hali ya yi, yayin da tawagar yaƙin neman zaɓen Trump ta ayyana ɗaukar matakin a matsayin wata babbar nasara, yayin da mai gidan nasu ke shirin koma fadar White House kenan a matsayin shugaban Amurkawa a karo na biyu. Trump, wanda za a yanke masa hukunci ranar 26 ga watan Nuwambar da muke ciki, tun da farko ya ta faɗi tashin ganin ba a samu wannan dama ba tun kafin ya kai ga samun nasara akan Joe Biden a zaɓen shugaban ƙasar. A raitan sadarwa na kwamitin yaƙin neman zaɓen sa Steven Cheung, a wata sanarwa da ya fitar, ya yaba da ɗaukar matakin da alƙalin ya yi, wanda ya ce hakan bai zo masu da wani mamaki ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Matatar man Dangote ta ce gwamnatin tarayya ba ta cika sharaɗin da aka gindaya ba na tura matatar ɗanyen man fetur a bisa tsarin amfani da takardun kuɗi na naira. Ta ci adadin ɗanyen man da aka samu daga kamfanin mai na kamfanin mai na ƙasa kenan bai taka kara ya karya bai da kwatanta adadin da ake buƙata domin bunƙasa samar da tataccen mai daga wajen su. Wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya fitar ya ambato tora da aka da mataimakin shugaban rukunin Dangote da Bakumar Edwin na cewar kamfanin mai na ƙasa bai samar masu da gangar ɗanyen mai da suke buƙata ba, inda yake samar masu da abin da bai wuce ganga 385,000 ba a watan Oktoba. Ya ce suna buƙatar gangar ɗanyen mai 650,000 a kowace rana.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar Super Falcons ta mata na Najeriya za ta fafata da Tunisia da Algeria da Botswana a rukunin ba na gasar cin kofin Afirka ta mata WAFCON. Najeriya, wacce ke riƙe da kambun gasar, za ta yi ƙoƙarin ganin kambun ya ci gaba da kasancewa a hannunta. A jiya Juma'a ne aka bikin fitar da jadawalin gasar ta mata ta shekarar 2025. Super Falcons za ta kara da Faransa ranar 30 ga watan Nuwamba a wasan sada zumunci da za su yi.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau, 23 kenan ga watan 11 amma na shekarar 2011 kenan, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya sallami Farida Waziri, mace ta farko a matsayin shugabar hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta Najeriya.
Masu haro, gabaki ɗaya labaran barka da su baki nasu kafin mai sallama ga bitar kanun su. An ji cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci majalisar da ta tabbatar da naɗin Oluyede a matsayin cikakken babban hafsan sojin Najeriya. Matatar man Dangote ta ce kamfanin mai na ƙasa baya ba ta wadataccen ɗanyen mai da aka yi alkawari da shi domin riƙa tacewa. Najeriya za ta kara da ƙasashen Tunisia da Afirka ta Kudu a gasar cin kofin maya ta nahiyar Afirka. A ƙetare, alƙalin da ke shari'a shugaba Donald Trump ya jinkirta yanke masa hukunci har sai abin da hali ya yi. Ba daɗi tana gidan na ƙoshi, ba daɗi tana gidan na ƙoshi, kar maganar ke na yawa sabar. A madadin kowa da kowa, Sandra ce ta tsara labaran, Kamar ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, barka da sahiya.